A yau na zo muku da sabuwar hanyar da za ku miƙa ƙorafinku da ma'aikatan banki na CBN akan abin da ya shafi harkar kuɗi a cikin wayarku ba tare da kun zo banki ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ina roƙonka da ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kun ka sani dai, suna Nuhu Shehu Kaji. Sau da yawa za ga mutane suna samun matsaloli ga ma'aikatan bankin su wajen saka kuɗi da cirewa akan abin da ya shafi harkar bankin su. Inda za ka ga mutanenmu sun ɗauki kuɗi wato lalatattu wanda muke kira da suna banknote a harshen Turanci, domin a saka muna waɗannan kuɗaɗe cikin akawun ɗinmu na banki ko kuma a canza muna waɗannan kuɗaɗe, amma ma'aikatan banki su yi tsaye su ce su ba za su anshe waɗannan kuɗaɗe ba, alhali a CBN ta ba da umarni akan cewa a anshe waɗannan kuɗaɗe. Sannan kuma za ka ga mutanenmu sun tafi su cire kuɗi da akawun ɗinsu na banki domin hidimar yau da kullum, inda za ka ga waɗannan ma'aikatan bankin sun ba su kuɗi lalatattu waɗanda bai dace su ba su ba, ko kuma a ba su kuɗaɗen bugi waɗanda ba su dace kwata-kwata a kan harkar banki su ba da waɗannan kuɗaɗen ba. Wanda ko da ka ga waɗannan kuɗaɗen daga baya, sannan kuma ka ce bari ka mayar ma waɗannan bankin waɗannan kuɗaɗen domin su canza maka, ko da ka mayar da waɗannan kuɗaɗen a gare su, ina mai tabbatar maka cewa ba za su karɓa ba. Matuƙar dai kana fama da wannan matsala, kowane banki kake amfani da shi, wato account ɗinka na banki, abin da ake so gare ka a nan shine wato ka yi amfani da hanya guda biyu. Hanya ta farko ta hanyar kiran CBN ta wannan line, wato 07002255226. Wannan lamba ita ce za a kira su domin kai musu ƙorafi wato akan abin da ya shafi wannan matsala taka. Sannan bayan shi kuma sai ka amfani da waton hanya ta biyu ta amfani da tura mu saƙo ta email address ɗinsu, wato kamar haka: cpd@cbn.gov.ng, wato cpd@cbn.gov.ng. Wannan shine email address ɗinsu da za ka tura musu saƙo idan har ba za ka iya kiransu ba, ta hanyar gaya musu wato complaint ɗinka akan abin da an kai maka domin a ɗauki mataki, ko kuma wato a ɗauki mataki akan al'amuran a ta yadda ba za a sake samun matsala ba, ko kuma a biya maka haƙƙinka da aka wato zalunce ka akan abin da ya shafi wato harkar banki kai tsaye. Saboda ma'aikatan CBN ne sun ka bada wannan sanarwa. Sannan kada ku manta, wannan email address ɗin suna ansar ƙorafin mutane ne akan abin da ya shafi tu'amuli da kuɗi akan abin da ya shafi harkar banki. Idan wannan bidiyon ya buge ka, muna roƙonka da ka danna mana like na wannan bidiyo, sannan ka muna share ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa al'umma su gani su ma su amfana. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Kada ka manta, idan ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Na gode kula kula ga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.